Ga labarai guda shida da ke tashe a Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko. Shin Barcelona za ta kai matakin wasan ƙarshe? A yau mafi kyawun ƙungiya a duniya za ta sauka a filin wasa, inda za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid a filin wasa na Wanda Metropolitano. Za a buga wasan kofin Copa del Rey zagayen kusa da na ƙarshe a ƙarfe 9 na dare. Alƙalin wasan shine John Martinez Munuera, yayin da mai kula da na'urar hukunce-hukunce ta VAR, inkiya na'urar nan mai gani har hanji, zai kasance Pablo Gonzalez Puertas ne. 'Yan amana, kuna ganin za su yi adalci? A labari na biyu, shin Pedri na shirin rayuwa bayan ƙwallo ne tun yanzu? Bayan harkar ƙwallo, Pedri ya gina babban jari a fannin gidaje a ƙasar Sifaniya ta hanyar kamfaninsa mai suna Pedranita. Haka kuma ya sayi wata tsohuwar coci a garinsu na Tenerife domin ya maida ta otal a karkara. Ginin ya ƙunshi ɗakuna 33, banɗakuna 21, ɗakin karatu, ɗakin ibada da kuma lambu. Wannan mataki na nuna cewa Pedri na tunanin makomar rayuwa bayan ƙwallo tun da wuri, yana zuba jari a inda ya taso. Amma abin tambayar ita ce, kuna ganin wannan kasuwancin zai kawo masa riba? A labari na uku, shin Ferran Torres da gaske ne zai bar Barcelona a bazara? Rahotanni da yanzu haka suna nan suna bayyana cewa Chelsea na shirin miƙa tayin euro miliyan 80 domin sayan Ferran Torres a lokacin bazara mai zuwa. Har yanzu babu wata sanarwa daga Barcelona kan wannan batu, amma dai rahotanni da suke fitowa daga jaridar Sports sun tabbatar da cewa tabbas Chelsea tana neman wannan dan wasa akan waɗannan maɗuɗan kuɗaɗe. Shin kuna ganin ya kamata Barcelona ta siyar da wannan haziki kuma ƙwaƙurin ɗan wasa nata Ferran Torres a kuɗi euro miliyan 80? A labari na huɗu, shin Barcelona za ta yi amfani da damar ɗaukarsa a kyauta ne? To kamar yadda aka sani dai, PSG ta kasance tana yi wa Barcelona tsibiran na bayye tare da ƙawan zuƙa ta ɓangaren ɗauke mata matasan 'yan wasa. To amma a wannan karan fa ɗan wasa matashi ne daga ƙaramar ƙungiyar PSG, wato Emmanuel Bemba, wanda ake masa kallon matashin ɗan wasan baya na hagu mai shekaru 17, ya fito tare da nuna sha'awarsa ta komawa Barcelona. Inda rahoton ya tabbatar da cewa kwangilarsa wato za ta ƙare a ƙarshen wannan kakar wasan ne. Hakan na nufin zai iya zama ɗan wasan kyauta idan bai sabunta kwangila ba, kuma Barcelona na da cikakken damar ɗaukansa domin matashin ɗan wasan ya ƙware kuma har kyaftin ya yi wa ƙungiyar. A labari na biyar, yaushe Messi zai koma atisaye? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami ta tabbatar da cewa Lionel Messi ya samu rauni a bayan cinyarsa ta hagu. Dawowarsa atisaye za ta dogara ne da yadda jikinsa zai murmure a cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Shin kuna ganin Messi ta ƙare masa kenan ko kuwa a'a akwai sauransa har yanzu? Domin dai Hausawa sun ce da tsohuwar zuma dai ake magani. A labari na shida, shin tarihi na goyon bayan Barcelona a karawar da za a yi yau tsakaninta da Atletico Madrid? Ga dai sakamako wasanni biyar na ƙarshe da Barcelona ta buga da Atletico Madrid. Barcelona ta ci 3-1. Barcelona ta ci 1 babu ko ɗaya. Sannan Barcelona ta ci 4-2. An yi canjaras 4-4, yayin da Atletico Madrid kuma ta ci 2 da. Tarihi na baya ya nuna cewa Barcelona ta fi samun nasara a yawancin waɗannan karawa da ake tsakanin ƙungiyoyi guda biyu. To a yau dai mafi kyawun ƙungiyoyi a ƙasar Spain za su gwabza a wannan mataki, kuma muna yi wa Barcelona fatan nasara. Amma kai ɗan amana, nawa da nawa kake tunanin za a tashi a wannan wasa? Wannan rahoton da ma sauran rahotanni, 'yan amana, ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode kamar kullum, a huta lafiya.